Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, akwai hadimin masallacin nan Asad Ismail da aka kwantar da shi a asibiti, yana buƙatar addu'a. Muna addu'a ga Malam Asad, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya sa jinya ta zama kafara. Malam, ina yi maka sannu da zuwa, Allah ya karɓi ibada, ya sa an yi sa'a. Allah ji kan mahaifanka, ya sa a gama da duniya lafiya. Malam, don Allah ka taya ni da addu'a, ina neman aure, abin yana ta zuwa da matsala. Don Allah malam ka gaya min addu'ar da zan dinga yi, kuma ‘yan uwa ma su taya ni da addu'a, na gode. To kana neman aure kamar yaya? Matar ce baka samu ba, ko kwa matar ka samu sai ake samun matsala, ko kwa irin matar da kake so ce baka samu ba? Domin na san yanzu yadda mata suke ta neman aure ɗin nan, kuma ka ce har kana neman aure ka rasa. Mu kuma gashi ana ta turo mana wasiƙu, malam kai mun addu'a Allah ya bani miji na gari. Mai yiwa wata kala kake nema, ita kuma irin wannan kalar kowa ma yana so. To shi yasa sai ai ta karo ana korarka. Amma in dai mace kake so saliha, mai tauhidi, mai qur'ani, suna nan tili. Ko nan masallacin ka zo, inda an yadda da kai za a baka. Kaga batun ka ce baka samu mata ba ana samun matsala, to ba mu san wace irin matsala ba ce. Aƙalli takadiri dai mu ɗauka matsalar in dai haka shirya, kana da sana'a ko aikin yi, kana da addini, kana da hali mai kyau, kana da lafiya, an san asalinka. Dama su ne abu biyar. Mutum ya cika su an ce a bashi aure, a bawa mai addini aure, a ba mai kyakkyawan hali aure, a ba wanda aka san inda ya fito aure, a ba wanda yake da sana'a aure, a ko ba wanda aka tantance lafiyarsa aure. To ka ce ka cika waɗannan sharaɗin biyar amma mata ta gagara. Wannan ya kamata ka zo ka same mu mu ji meye matsalar, don dole a fahimci matsalar gaskiya. Amma dai muna maka addu'a ko ma wace irin matsala ce Allah ya warware ta. Wannan ya ce Allah ya ƙara lafiya, malam zan iya yi wa mutane bayani idan wani abu ya faru da shi yake tunanin za su iya zarginsa kan haka, domin hakan ya taɓa faruwa da ni, sai nake musu bayani, amma abin da ya fito daga bakinsu shine babu rami, me ya kawo rami? To kaga ka sa kanka ne a cikin abin da bai shafe ka ba. Bai kamata ka je ka yi bayanin da ba a nema daga gare ka ba. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ka je ka wa mutum bayani ka ce kaza ne ko kaza yake faruwa a kansa, wa ya sa ka? Ba fannin ka ba, ba shi ya nema ba. To dole a dinga zargin ka. Ka daina tsoma baki akan duk abin da kasancewa ba a nemi ka tsoma baki ba, ko tsoma bakinka zai kawo matsala. Wannan ya ce malam, wanda ya je aikin haji, tun da ya baro Mina ranar sallah bai koma ba saboda ciwon kafa, bai jifa ɗaya ga sallah ba da biyu ga sallah ba, ya hukuncinsa? Inda ya yi Arfa bai yi jifa ko ɗaya ba, ai jifa wajibi ne. Wajibi ne idan ka kwana 9 ga wata ka baro Arfa bayan faɗuwar rana, ka zo Muzdalifa ka kwana, to kamata ya a ce daga kwanan nan ka wuce jifa. To idan wata larura ta same ka ya zama cewa kai ba za ka iya jifa ba, to sai ka wakilta wani wanda ya kasani sai ya jefa maka. Ka ce ni zan koma maka saboda larura zan tafi asibiti, saboda haka da Allah wani ya min jifa, tunda shi jifa yana karɓar wakilci. Wani sai ya jefa maka, in ya jefa nasa sai ya jefa maka, duk sanda ya jefa nasa sai ya jefa maka. To idan ku har ka baro ka dawo gida nan Najeriya kuma lokacin jifan ya wuce, kwanakin sun wuce ba kai ba, to kaga abin da ya kamata sai kai yanka. Duk wanda ya bar wajibi daga cikin wajibobin aikin haji sai ya yanka. Idan ku Arfa ce baka samu ba kwata-kwata, to kaga wannan ma babu haji. Amma in dai ka yi niyyar haji, ka yi tsayuwar Arfa, ka yi ɗawafi na ifada, ka yi sa'ayi na haji, shikenan waɗannan hudun su ne, in babu su ba haji. Amma ragowar wajibobin da ke cikin aikin haji suna iya gyaruwa ta hanyar yin kaza ko kuma yanka kaza.
Wani ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin. Ya kafara take idan mutum musulmi ya kaɗa wanda ba musulmi ba? Ita ma azumi 60 zai yi kamar na musulmi? Ƙwarai da gaske. Ai shi azumi 60, dalilin yin azumi 60, bari ku ji dalilin azumi 60. Ka kashe mutum bisa kuskure kowaye, sai ka yi azumi 60. In dai mutum ne. To dan ba musulmi ba ne sai aka ce ka taka shi da mota? Karama kalla, musulunci wasa ne? Kawai dan baya sallah sai aka ce ka bi ta kansa ba komai? Ba jihadi ake ba, ba filin jihadi kuka haɗu da shi yana neman kashe ka, kana neman ka kashe shi ba. Haka kawai yana tafiya akan titi ka dakwaro mota da gudu ka bi ta kansa ka wuce ka ce ai ba musulmi ba ne? Ko kun ga musulunci zai karɓi wannan rashin imanin? Ba zai karɓi wannan ba, akrama kalla. Shi yasa diya aka kasa ta kashi takwas. Kashi takwas aka kasa diya. Yanzu ana cewa diya ta rai ta kai miliyan 120. Miliyan 120 za ka bayar idan ka kaɗe musulmi bisa kuskure ya mutu. Abu biyu za ka yi kawai. Na ɗaya, ka ba da diya, wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Ka ba da diya ga waliyansa sai in sun ce sun yafe duka ko sun yafe shashi. In kuma ba kuɗi za a baya ba, raƙumi ne, sai a ba da raƙumi 100. Idan saniya za a siyo, sai a siyo saniya 200. Idan rago za a baya, sai a ba da rago 2,000. Idan dinare za a baya, sai a ba da guda 1,000. Idan dirhami ne, sai a ba da 12,000. To idan namiji ne musulmi, idan mace ce musulma wannan hatsarin ya faru gare ta bisa kuskure kuma suke neman diya, to in kuɗi ne sai a bayar da miliyan 60, rabi kenan. In raƙumi ne sai a ba da 50, in saniya ce 100, in rago ne 1,000, in dinare ne 500, in dirhami ne 6,000, rabin na namiji. Yana cin gurare guda biyar kacal da ake ba namiji biyu a ba mace ɗaya. To sai kuma idan Kirista ne ko ba Yahude wanda yake zuwa cocin Yahudu ko cocin Nasara, shi ka kaɗe, to irin diyar da ake bayarwa na macen nan miliyan 60 za ka ba su, tunda ba musulmi ba ne, to sai ka ba da miliyan 60. Idan kuma Kirista ce ko ba Yahudiya mace, to sai kuma a ba da rabin na namijin. Nawa kenan? Sai a ba da miliyan 30. Nawa kenan? Hawa nawa kenan? An yi hawa huɗu ko? To idan ba ma guje ne kuma, ba ma guje ne wanda ba shi da addini, to namijin sai a bayar da na daidai da ita macen Kirista. Nawa kenan? Miliyan 30. Idan kuma mace ce ba ma gujiya, sai a ba da rabin na wannan. Nawa kenan? Miliyan 15. An samu nawa kenan? An samu shida. To idan kuma ɗan ciki ne, ɗa ne a ciki, sai wata ta naushi wata, ɗan sai ya faɗo ba rai, to sai a ba da ushirin diyar mahaifiyarsa, 1 over 10 na diyar babarsa. Nawa ne diyar babarsa? Miliyan 50. To za a ba da 1 bisa 10 na diyar babarsa. Nawa kenan? Sai a ba da miliyan 5, ciki kenan. Na? Miliyan 6 kenan. Yawa, miliyan 6. Sai a ba da miliyan 6. Takar makalla haka ake ta sakko da abin, ake ta sakko da abin, ake ta sakko da abin saboda kowa ya shigo ciki. To ɓangaren diya kenan. Shi ko azumi, ai ba na iyayen wanda aka kashe ba ne, ba na wanda aka kashe ba ne. Shi azumi ka kashe mutum Allah bai baka izini ba. To dan ka nemi kafara a wajen Allah ka kashe mutum ba izini, to shine za ka yi azumi 60.
Malam, ko an biya diyar sai an yi azumi?
Ko an biya diya sai an yi azumi. Shi azumi ai bai da alaka da diya, shi azumi na Allah ne, tsakaninka ne da Allah. Ita kuma diya tsakaninka ne da danginsa. Kaga haƙƙin ya rabu. Haƙƙin Allah shine me? Shine azumi. Haƙƙin kuma su kuma a ba da diya. To shine Allah ya ce kai azumi 60 ni kuma da ka kashe min mutum. To dan baya sallah, ai shi ya kamata ma a fito sayawa, baka bashi ya je ya fara sallah baka kashe shi. Wataƙila shi ne abin tausayi, yana kiristansa ka kashe shi. Saboda kada mutane su dinga ɗauka cewa musulunci ba addini ne na tausayi da rahama da adalci ba. Dan ka kashe wanda ba musulmi, sai ka ji mutum ya ce, malam ya zan azumi 60 ba fa ya sallah. To dan baya sallah sai ka kashe shi. Sa'ad da ka ci ma fa dan kayi ganganci ne. Ganganci kai. Da kashe shi kai a irin sata ko irin fashi da makami, sai musulmi gungu su 100 suka taru suka kattara hanya, Kirista ya zo wucewa sai suka yi fashi suka kashe shi. To fa duk kashe su za a yi gaba ɗaya. Nan ba magana addini a nan. Saboda nan ta'addanci suke yi. Kaga ba wai sun kashe shi don yana Kirista ba ne, a'a, kawai duk wanda ya biyo hanyar a kashe shi kawai a karɓi kuɗinsa. Duk waɗannan hukunce-hukuncen suna nan a cikin littattafai.
Allah shi ba da lada.
Ai shine azumin Allah ya ce a yi shi a raba ko? Fasiyamu shaharaini mutatabi'aini. A jere Allah yake so a yi. In ka fara 60 ɗin nan sai ka gama. Larura ai kuma wani ba hannunka, in ka ji an ce larura abin da ya fi ƙarfinka. Ramadana ma ana soke shi da larura. Amma haka kawai ba za ka soke shi ba, kamar yadda Ramadana ai ba larura ba sai ka yi 60 ɗin, sai ka yi 30 ɗin na jere ko 29. To shi ma in larura ta taso sai ka tsallake, misali sai ciwo ya same ka ba za ka iya yi ba, to sai ka tsaya a ina ka tsaya sai ka rubuta, kana warkewa sai ka ɗora. Wannan larurar da ta biyo, kamar mace ce za ta yi azumi 60 ɗin sai jinin al'ada ya zo. Kaga dole ta tsallake waɗannan kwanakin jinin al'adan ko na haihuwa saboda ba sa cikin lokutan da ake azumi. Tana samun tsarki sai ta ɗora.
Allah na zihari fa shi ma a jira ki.
Yawwa, to shine. Ina zuwa. Malami, ina da kanti na unguwa. Idan mutum ya ce bashi, sai na ce babu bashi. Wasu suke cewa su ma suna burin nasu. Sai na ce to, ai ni koyaushe aka zo zan bayar ko a jira na yi ciniki. Saɓanin wanda ba kuɗi yake juyawa ba. Wannan dalilin ya sa suke cewa ba ni da mutunci. Kuma idan na bari za su karya shagon da bashi. Malam, yaya zan yi a taya ni da addu'a don fahimtar juna? Ka rubuta ba bashi yau, ka zo gobe. Kenan. Ba shi kenan. Ta yi suka dame ka da bashi sai ka rubuta ba bashi yau, ka zo gobe. In ya zo gobe ma zai ga haka. Ce ya haka ce gobe za ka zo. Zo gobe ya ce ka gani har yanzu gobe ba ta yi ba. Ai ka kuskura ka shiga harkar bashi, duk abin da kake ka shiga harkar bashi da mutanenmu, wallahi sai sun karya ka. Na gaya ma gaskiya. Kuɗin zai tarwatse a hannun mutane kuma su samu su ƙi baka. Yanzu wani ya san kantinka ya ka karɓar maka shinkafa da gero da waye, ranar da ya samu kuɗi sai dinga kewaye kantin. Kai ka rufa masa asiri, ya zo gidansa an tashi ba abin da za a ci, ka bashi kwanon shinkafa ɗaya, ka bashi mai, ka bashi kaza, ya dafa, ya fidda iyalansa daga cikin abu. Ranar da ya samu kuɗin kuma sai ya zagaye, ba zai biya bashin ba, kuma ya daina ciniki a gurinka. Kun ɓata kenan. Dama an ce in ka ba wa maƙocinka ko ɗan uwanka ko masoyinka bashin da ba zai iya biya ba, to ka yi asara biyu. Ka yi asarar kuɗin kuma shi ma ka yi asararsa. Don kun ɓata kenan, ba zai ƙara zuwa ba, ba zai ƙara neman ka ba, sai ya ta ɓuya, ka yi asararsa kuma kuɗin ba zai samu ba.
Ka kai shi ƙara kuma a ce baka da mutunci abokin naka. Shi yasa bashi, mutane hanzu ba san hatsarin bashi ba. Wata ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata huɗuba akan bashi, sai da kowa ya je biya bashin da ake bin sa. Saboda ya ce duk wanda ake bi bashi bai biya ba, in ya mutu ba zan masa sallah ba. Ya ce kai nawa kake bi na? Annabi yana nan ya ce ba zai ma sallah ba, malam wasa ne. Sai mutum ya ce kai nawa kake bi na, mu je in biya ka. Aka duk aka biya bashi malam, saboda kankwa yana son Annabi ya masa sallah. Da an zo da gawa ma abin da yake fara tambaya, akwai bashi a kanta? An ce akwai, ya ce sallu ala sahibikum. Sai daga baya ya ga sun fahimci abin, sun daina cin bashin. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce duk wanda ma ya ci bashin, Allahu akbar, in dai ya kasa biya a zo in biya, ya dawo kaina ni zan biya. Wannan abin kamar sai kaga kamar an ba su lasisi kuma su je su ciyo din, amma kuma sahabbai duk da haka sun fahimci abin da Annabi yake nufi, sai suka daina cin bashin. Wani fa ya zo da takobinsa ana yaƙi, can gashi ana ta gumurzu, ana ta fiffilla kawunan mutane, ana ta yaƙi. Sai ya zo ya ce ya Rasulallah, idan na shiga can gurin da ake gumurzun can aka kashe ni, ina za ni? Ya ce in dai ka fuskanta da kyakkyawan niyya aka kashe ka, aljanna zaka. Sai ruga da gudu, sai ce tsaya tsaya, in ana bin ka bashi sai an biya. Ko ka mutu ka yi jihadi ka yi shahada, sai an tsaye da kai an cire haƙƙin mutane. Kaka je ka ɗauko basussukan mutane ka ce ka tafi jihadi, sai an biya mutane. Kun ga bashi yana da hatsari. Kuma yanzu mafiya basussukan da ake ci fa duk na rigima ne, na jin daɗi ne, na yin ƙatattun gidaje ne, na yin motoci ne, na ƙara walwala ne. Sai mutum a ce maka yanzu da saboda gudun bashi, Bahaushe ya san hatsarin bashi, duk da yana ci amma yana tsoronsa, musamman mai ruwa. To yanzu kamfaninnika da bankuna sai ga suna tura maka a waya, shin kana son ka ɗau bashi? Wai kai ake nema da bashin fa. Za ka karɓi bashi, ruwan ba yawa. In kana so ka yi apply za a baka bashi. Neman ake lalle sai an ɗora maka bashi, kuma mai ruwa mara albarka. Ka ci bashin ya lalace, kuma su kuma suna bin ka bashi da ƙari. To mu yi taka tsantsan, mu kiyaye. Saboda haka in za ka ba da bashi sai ka yi taka tsantsan, ka yi a hankali, ka ƙi ba mutane ku ɓata da su, ka ba su su ƙi dawo da shi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.